Cikin har a waɗannan zamanin wasu za ka samu da yawa daga cikin bayan Allah sun kyautata wa maƙotansu. A garin Makka an taɓa samun wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah asali ba shiryayyen mutum ba ne, yana shaye-shaye, yana abubuwa da sauran, sallan ma sai ya ga dama yake yi. To amma ya da maƙota, da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wannan maƙocin ya rasu, to shi kuma sai ya ɗauka wa kansa duk watan duniya idan ya samu albashi, a cikin wannan albashin akwai haƙƙi na maƙota da zai cire, wannan marayun ya je ya taimaka musu, ya je ya kai musu, ya ce gashi. Ya dinga yin haka na tsawon shekaru a cikin garin Makka. Kisa ce wacce waƙa ta tabbata an same ta. To wata rana wanda daga cikin manyan malaman wannan gari sai mafarki da shi. Mafarkin da ya da shi shine bayan Allah mai ke da suna, ana buƙatar ya je ɗakin Allah domin ya je ya sallah. Shi kuma yana cikin garin Makka amma baya zuwa, amma wannan aikin shi shine aikin da yake yi. Wannan malamin da ya ta gani a mafarki sai je ne ma ina wannan bawan Allah yake, ina wajen da yake, har ya samo shi. To shi na ganin sa saboda ya san mashahurin malami ne, gashi an san shi a cikin gari, sai ke mamaki ya za a ce kamar shi malami kamar wannan ya zo wajen shi. Sai ke ce masa to shi ya yi ta mafarki da shi. Mafarkin da ya yi da shi shine ana nuna masa cewa ya je ya yi sallah a cikin ɗakin Allah, ya je ya sallah a cikin ɗakin Allah, ya je ya sallah a cikin ɗakin, a cikin haramin Makka. A ru'ya salihah min Allah, mafarki mai kyau daga Allah ne. To wannan bawan Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya karɓi wannan, ya dinga kuka. Sai malamai yake tambaye shi, amma me abin da yake aikatawa da ya samu wannan tagomashin? Domin tagomashi ne. Sai ce shi ba abin da yake aikatawa, bal ma shi ga abubuwan da yake yi, shi shaye-shayensa yake yi, sallan ma ba sai ya ga dama yake yi. Sai ce duk da haka dai akwai wani abu da kake boyayye wanda Allah yake so. Sai ce to dai shi abin da ya san yana yi shine duk wata idan ya ɗauki albashin shi, to zai ɗauki rabin wannan albashin ya je ya kai wa iyalan makocin shi da suka rasu lokaci kaza, tun lokaci kaza. Sai ce wallahi hadi wannan abin da kake aikatawa shine. Wannan bawan Allah da ya tafi zuwa ɗakin Allah, ya shiga ɗakin Ka'aba, ya je ya yi salloli da sauransu, yana ta kuka. A lokacin da ya sajjada, a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. Kaga Allah Maɗaukakin sarki yana nufin shi mene? Da alkhairi. Sannan kuma al'ibratu bil khawatim, abin da ake buƙata shine zamto ƙarshe yayi kyau. Kaga ƙarshen shi yayi kyau. Ya aka yi dalilin, me dalilin da yasa ƙarshen sa yayi kyau? Dalilin kyautatawa makota. Wani makotan da suke kusa da shi ma, makotan da suke da alaka ta jini da shi, ba zai kyautata musu ba. Wani makotansa ma da suke da alaka ta musulunci ba zai kyautata musu ba, ballantana ya kyautawa makocin shi da yake kafiri. Kaga wannan akwai buƙatar gaskiya al'umma ta yi muraja'ar wannan masallaci.